Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta nabin tsira nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zan gabatar muku da dalilai na guda biyu kwarara da suka sa nake ganin na dawo daga rakiyar goyon bayan malamai su tsunduma cikin siyasa gaba ɗaya. Ban ce malamai su daina shiga siyasa ba, amma ba na goyon bayan malamai su zama tantagarya 'yan siyasa. Wasu akwai bambanci tsakanin ɗan siyasa da mai siyasa. Ɗan siyasa shine wanda ya mai da jam'iyyar da yake ciki a matsayin wato kamar wata ƙa'ida da dole sai an yi mata biyayya. Irin yadda masu imani suke ɗaukar addinin su dole sai an yi, to haka shi ma mai wannan jam'iyya yake ɗaukar dole sai an yi jam'iyyarsa. Duk wata dabara da mutum zai sai ya yi ƙoƙari ya wanke jam'iyyarsa, duk wani farmaki da za a kawo mata sai ya wanke, duk wata suka sai ya yi ƙoƙari ya nasabta zuwa ga jam'iyyar da baya yi. To wannan shine hakikanin ɗan siyasa. Mai siyasa shine wanda yake shiga cikin siyasa ɗin domin wata manufa mai kyau. To gaskiyar magana, halin da muke ciki a yanzu, malamai da yawa sun shiga siyasa ba siyasa suke ba. Sun zama 'yan siyasa kai ba siyasa suke yi ba. Domin ɗa shi ke wa uba biyayya, duk abin da ubansa ya daidai ne. To wanda suka mayar da kansu 'yan siyasa cikin malamai suna ɗaukar tafiyarsu ta siyasa a matsayin wata ma'asumiyar hanya wacce ta kowace fuska sai a mata biyayya. Dalilan da suka sa na faɗi wannan maganar guda biyu ne. Dalili na farko, Muslim Muslim ticket. Muslim Muslim ticket. Tsakaninku da Allah, a da ana ruɗanmu duk maganganun da malamai za su yi mana, za su ce an tsaye da ɗan takara musulmi, nan a misali an tsaye da musulmi a arewa, can kuma an tsaye da kudu an tsaye da wanda ba musulmi ba. Ana kawo ayoyi da yawa, har da ayoyin da ake kawo a ce ma wanda ya zaɓi wanda ba musulmi ba ya ridda, tare da cewa ba shugabanci ne na musulunci ba, shugabanci ne na demokuraɗiyya. In maganar ridda ake tun farko ma shiga demokuraɗiyya sai a kafirta mai yi. To amma ka ce bisa larura za a shiga. To tunda aka ce za a shiga bisa larura, babu dalilin da zai sa a kafirta wanda ya zaɓi wani ɗan jam'iyya wanda ba musulmi ba. To haka dai aka dinga yi a wancan lokacin. Da wannan siyasar aka ɗebi tunanin mutane, ni ma ina cikin waɗanda aka ɗiba. Mutane suka raja'a akan haka suka tafi. Aka zo aka zaɓi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shekara 4, ya maimaita, aka ce a mai haƙuri, in ya maimaita za a ga gyara, aka ƙara maimaita shekara 8. Duk dai 'yan Najeriya ba su ga haƙiƙanin abin da suke nema ba. To ana nan ana nan sai Allah ya kama wannan lokacin. Wannan lokacin za mu iya kiransa da suna lokacin tonon silili, lokacin kwankwasar zuciyar masu da'awa. Me yasa na faɗi wannan magana? Sai Allah ya jarrabe su, musamman malaman da da yawa daga cikin su suka tallata cewa kar a zaɓi wanda ba musulmi ba. Sai Allah ya jarrabe su gaba ɗaya 'yan takarar musulmi ne. Alhaji Atiku Abubakar musulmi ne, Bola Ahmed Tinubu musulmi ne. To kaga yanzu da'awar cewa kar a zaɓi wanda ba musulmi ba babu ita kwata-kwata. To yayin da ya kasance babu damar su suka akan wannan, dole dai sai an fake da addinin, sai an shigo da addinin an yi siyasa. Sai aka ga ana cewa muslim muslim ticket, dole shugaba musulmi, mataimaki musulmi. Kaga nan maganar zaɓen shugaba ake, shi fa mataimaki ba zaɓen sa za a yi ba, kwata-kwata ba zaɓen mataimaki ake ba. Shi dan takara shi yake tsaye da mataimakinsa. To duka 'yan takarar musulmi ne, me ya kawo magana cewa kuma a zaɓi musulmi kada a zaɓi wanda ba musulmi ba? Kaga wannan yaudara ce ta shaidan. Allahumma illa mu ce ko dai waɗanda suke wannan da'awar suna so su ce jam'iyyar su ita ce musulunci. Da aka su fito fili su ce ayi jam'iyyar APC, jam'iyyar su ita ce addinin. In suka faɗi wannan mun san inda suka dosa. Amma a tsaye da 'yan takara guda biyu ko ina musulmi, amma ko ba ku haƙura da wancan yaudara ta cewa a zaɓi musulmi ka a zaɓi wanda ba musulmi ba. Domin ni na ɗauki wannan yanzu a matsayin yaudara. Me yasa na faɗi haka? Na faɗi a baya. A ce an tsaye da 'yan takara guda biyu, wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba. Dole ne ɓangaren musulmi za su yi sha'awar su zaɓi wanda musulmi ne. Kirista za su yi sha'awar su zaɓi wanda yake kirista ne. To a wannan babin mutum ya dinga kawo dalilansa ba za a soke shi ba domin addininsa yake wa a zahiri. To amma kuma idan aka ce an tsaye da duka 'yan takarar musulmai, kuma wanda ya wancan kalamin a baya ya ce kada a zaɓi wancan saboda ba musulmi ba ne ba, a zaɓi wannan shine musulmi, yau kuma aka tsaye da duka musulmai amma ya ƙi daina waccan da'awa, ko dai ya kafarta wannan, in ko bai kafarta wannan ba ya gudu daga nan ya koma ƙasa, ya koma kan mataimakin shugaba. Shin wannan ba yaudara ba ce? To wannan dalilin ya sa na ƙara duba su waye ma suke wannan abin, sai na fahimci cewa malaman addini waɗanda suka tallata cewa a zaɓi musulmi a baya kar a zaɓi wanda ba musulmi ba, da yawa daga cikinsu su ne suka dawo suke yaɗa irin wannan tunanin yanzu. To daga nan na gano cewa ba wai musuluncin ne damuwa wanda Allah ya aiko manzansa da shi ba, a ba shine damuwarsu ba. Da yawa daga cikinsu jam'iyyar APC ita ce damuwarsu. Kamar ka ce wannan jam'iyyar ita ce musuluncin a wajensu, duk wanda ya yi ta to shine ya taimaki musulunci. Idan ba haka ba, da PDP da APC da ma sauran jam'iyyar duk musulmai aka tsaida. Namu na arewa misali, Kwankwaso yana da tasa jam'iyyar, musulmi ne. Gandu wannan mai ake cewa wato Bola Ahmed Tinubu yana da tasa jam'iyyar, musulmi ne. Atiku shi ma musulmi ne.
Kuma ta bayyana cewa a cikin ukun nan, a wannan Bola Ahmed Tinubu shine rababban musulmi a cikin su, domin shine wanda na ɗaya matarsa fasto ce, ƴaƴansa kiristoci ne. Asali ma na kawo muku magana wani barista wanda da kansa ya ce Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki matarsa da hannunsa ya kai ta makarantar kiristanci, ya sa a mata caji na ilimin kiristanci don ta zama fasto. Bari in maimaita wajen.
In ka ɗauki tarihin alakarsa da Oluremi, Oluremi ba fastowa ba ce a farkon rayuwarta. Bari baka.
Shi ya maida ta haka.
Abin da yake faruwa, suna tare sun yi aure, da suka fara tutsu wa Abacha, suka ji cewa yana so ya kama su, suka gudu America. Ka gane, suka je suna zama a matsayin exile. Ka fahimta ko? Ba su da abun yi sai kallo, sai wato lokacin su akwai suna bukatan abubuwa.
Amma dai yanzu in za mu takaita magana, ai pastor ce dai, eh.
Oluremi tana zuwa wani coci a kusa da su. A nan harkan kiristanci ya fara shiga ranta, ta fara zama ustaziya a kiristanci.
Da musulma ce?
Ba, no, normal kirista ce.
Oh. To.
Ka fahimta ko? So sai ta fara zama ustaziya ko kuma abin da ake kira born again. Ka fahimta ko? Tana dawowa tana ɗaukan Bible ɗinta, a sai ya fara gani. Da aka zo aka dawo ya fara ganin ra'ayin ya shiga ranta, ta fara gwada masa sha'awan tana so ta zama pastowa. Ka fahimta ko? Sai ya ɗauke ta ya je ya haɗa ta da wani abokinsa babban pasto, ya ce kai grooming ɗinta, ka shirya ta ta zama pastowa.
To duk da wannan abu da ya shine ya riƙa da'awar cewa kuma Allah uba ne, ya faɗi wannan. Matarsa ta fito ta ce yin musulun musulun ticket shimfiɗa ne zuwa ga yin Christian Christian ticket a zaɓe na gaba. Amma duk da haka ba su ji ba, suke ta yaɗa cewa musulun musulun ticket. To wannan yasa na gane cewa masu irin yaɗa wannan tunanin, magana ta gaskiya ba addini ne damuwarsu ba. Manufofinsu shine jam'iyyarsu ta APC ko kuma a ɗan abin da za a yaga musu. Ina zargin su da wannan. Amma matuƙar addini kake, to duka musulmi aka tsaida. Abin da ya kamata ku fito ku ce wane ya fi nagarta, ga dalili ga dalili. Amma ku fake da musulun musulun, wannan bata addini suna ne. Sannan ina so su sani cewa fakewa da musulunci a wannan yanayin zai ba da wata dama. Matukar kuka zo kuka fake da wannan damar, to duk irin rubabban kiristocin da aka tsaida a Najeriya, ko da fastoci ne, to ba fa ku isa ku dawo ku ƙara cewa ai zaɓi musulmi musulmi ba, ku isa ku yi wannan da'awa ba. Domin kun yi shimfiɗa, kun masu shimfiɗa, su ma 'yan ƙasa ne, suna da haƙƙi. To saboda haka muna jin tsoron abin da zai iya biyo baya. Sannan akwai abin da muke jin tsoro, kada masu yaɗa wannan da'awa ɗin a yi amfani da sunan gaba ɓata musuluncin suna. A zo a yi musulun musulun ɗin, ƙarshe a kasa samun abin da ake nema, ƙasa ta ƙara faɗa cikin matsala. A zo ana yaɗa farfaganda cewa mulkin musulmin kenan. Wata ran a waye gari kiristocin ma su karɓa, kuma manyan ƙasashen duniya su dafa musu a yi maganin matsaloli, a waye gari ƙasar ta zauna lafiya sama da hannunsu. Kaga sai a dama a tsani mulkin musulmin gaba ɗaya. Muna jin tsoron kada a yi amfani da tunaninsu a yaɗa waccan farfaganda ɗin, ko ba daɗe ko ba jima. Kuma wannan abin da muke hasashe zai iya faruwa, sun gane ko ba su gane ba. Da haka muna musu nasiha da su duba musuluncin akan kansa kafin su duba siyasa. Kada ya zama siyasar ita ce za ta zama musu kamar musuluncin su, ba wai musuluncin da Allah ya aiko manzansa da shi ba. Dalili na biyu, ɗaya daga cikin 'yan siyasar ƙasar nan, Anas Dala, Honorable Anas Dala, ya yi wasu maganganu akan ɗaya daga manyan malaman jihar Kano, Dr. wannan Sheikh Abdullahi Bala, wannan Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan, inda ya ce ɗan Nijar ne. Ana magana zaɓen Najeriya, magana ake akan zaɓe na 'yan Najeriya, shi kuma asalinsa haurowa ya daga Nijar ya shigo Najeriya, ba shi da bakin da zai ce a ga wanda za a zaɓa a cewarsa. Ya faɗi maganganun da ba su yi mini daɗi ba. Bai dace a ce malamin addini an gaya masa irin waɗannan kalaman ba. Menene ya zafi haka? Bari mu saurari zancen Honorable Anas Dala, sai mu masa martani game da kalaman da ya gaya wa Dr. Abdullahi Saleh Pakistan.
Ɗan takarar jam'iyyar APC Ahmad Bola Tinubu ya zo Kano. Abin da ya tayarwa da al'umma hankali, abin da ya tayarwa da mutane hankali shine yadda Honorable Sale Pakistan, Honorable Sale Pakistan ya fito, bai ji kunya al'ummar Kano ba, bai ji kunya al'ummar Arewa ba, ya fito ike cewa Ahmad Bola Tinubu ba zai tsaya takara ba, malamai ne suka fito da shi takara, suka tsaye da shi. Wannan abun ya tayar da hankalin al'umma. Sai muke ganin cewar a kamar yaya Ahmad Bola Tinubu ba zai tsaya, malamai ne suka tsaye da shi? Wa'inna malaman? Malaman ƙasar ku Nijar kai, malaman ƙasar ku Nijar kai Sale, malaman ƙasar ku Nijar ne Honorable Sale Pakistan suka fitar da Ahmad Bola Tinubu? Ko kuma a'a, malamai na Allah da Annabi waɗanda ba sa shiga cikin harkar siyasa? Haka malam, ko a ƙasar ku Nijar ya zaka tsaye da ɗan takara? Baka da iko.
Amma ɗan Najeriya ne, kuma kundin tsarin mulkin Najeriya fa ya ba shi damar ya faɗi ra'ayinsa. Me aibu?
Ba ɗan Najeriya ba ne.
Kamar ya ba ɗan Najeriya?
Ɗan Nijar ne. Ɗan Nijar.
Ya aka yi zama ɗan Nijar?
Duk wanda ka gani a cikin wa'annan, kowa mun san daga inda yake. Kawai saboda mun makara, kana zaune a garinmu, kana zaune a ƙasarmu, wani rabin Sale Pakistan shine zaka zo ka gaya mana ka ce wai malamai sun tsaye da Bola Tinubu.
Anas Abba Dala, kar a ce kuna taɓa muhibban malamai fa.
A to ma to shikenan, mu ina malami? Ai malamai suna cikin gidajensu da lunguna da gurare. Wa'annan kaga in to shikenan, in an ce mun taɓa mutuncin malamai, yau ya fito ina cewa malamai ne suka tsaye da Ahmad Bola Tinubu. Shine nake tambayar sa, to wa'annan malamai, ko a ƙasar ku Nijar, ko a jihar ku ta mata mai malamai sa tsaye musu da shugaba? Ai Nijar ƙasar ku i kamata kai Sale Pakistan ka je ku tsaye da ka nemi shawara ku tsaye da shugaba, amma ba a Najeriya ba.
Sai a gaban malaman nan fa aka fito, ya fito yayi wannan maganar, kuma su ba su musanta ba.
Kaf malamin da yake Ƙadiriya, cikakken ɗan Ƙadiriya, ba wanda ya je taron nan. Ba wani malamin Tijjaniya cikakke da ya je taron nan. Ba wani malamin ahli sunna cikakke da ije wannan taron. Amma maganar da muke yi shine, da za ka fito ka ce a matsayina ni Sale Pakistan, mazaunin Najeriya, mazaunin jihar Kano, ina ba wa 'yan Najeriya shawara a fahimta ta su goyi bayan Ahmad Bola Tinubu, wannan ba laifi. Amma kai da ba ɗan ƙasa ba, da ka jin daɗin nama na zaune gari, sai ka zo ka kalle mu ka ce mana wai mu zo mu yi Ahmad Bola Tinubu.
Kai yanzu kana da hujjar da za ta nuna cewa shi ba ɗan ƙasa ba ne?
Wai malamai Ƙwarai da gaske. Duk Kano ya gaya mun ƙauyensu, duk Najeriya ya zo ya nuna mun ya ce nan ne garinsu. Babu, babu. Ɗan Nijar ne.
Wannan kana ganin ya ishe ka hujja?
Ya cikakkiya. Ɗan Nijar ne, ba ɗan Najeriya ba ne. Ɗan Nijar ne zai kawo mana tallan Bola Tinubu?
Amma a kundin tsarin mulkin Najeriya ai akwai yanayi da yake ba wa ɗan wata ƙasar dama ya zama ɗan Najeriya. Me laifi in an hakan ta tabbata?
A to ai shi bata bashi ba, ba wata dama da ta bashi. Ya bar mu mu 'yan ƙasa mu zaɓa wa kanmu abin da ya fi zame mana alkhairi, kamar yadda a fahimtar mu muka ce al'umma su fito su zaɓi Alhaji Atiku Abubakar. Ba wani mutum da sunan malinta ko da sunan addini ko da a wannan tsari da zai fito i kawo mana arewa musifar da muke ciki, ya zo ya kawo mana Ahmad Bola Tinubu. Wallahi kowa ya shi ƙarya iki. Alhaji Atiku Abubakar muke yi, shi al'umma arewa suke yi, shi al'ummar Najeriya suke yi, kuma mu shi za mu zaɓa. Ba wani ɗan Nijar Sale Pakistan da zaka zo mana nan ka zo ka ce zaka ba mu shawarar ma me za mu yi.
To ai wannan maganar ma da kake, wani zai iya cewa ma kai kana ma da hujjar da ta sa kake ganin cewa shi ya faɗi wannan magana.
Ƙwarai da gaske, ga muryarsa, gashi ga Sale. Ga wani rabin Sale Pakistan. Malamai ne suka ce sai yayi. To malaman ƙasar ku Nijar?
To kafin ka sa shi ai ka ce kai ga ɗan takararka Atiku Abubakar.
Ƙwarai da gaske.
To wani ba zai ga baikinka ba, kai wani ya faɗi nashi ɗan takarar.
To ai ni a'a, ni bambanci na da wani rabin Sale Pakistan, ni ɗan ƙasa ne. Mahaifina ɗan ƙasa ne, kakana ɗan ƙasa ne, kakan kakan kakana ɗan ƙasa ne. Amma maganar da muke yi, shi ba ɗan Najeriya ba ne. Ka koma Nijar ƙasar ku kai wani rabin Sale Pakistan, ka je ka ba su shawarar shugaban ƙasar da za su zaɓa. Amma mu arewa kaf, arewacin Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar muke.
To abu na farko da zan faɗa shine, mutum irin wannan kwata-kwata bai cancanci ya faɗi irin waɗannan kalaman ga ɗaya daga cikin manyan malaman addini wanda ya ɗauki shekaru masu yawa ya karantar a talabijin, ya karantar a rediyo, ya rubuta littafi da hannunsa cikin harshen Hausa, ya rubuta littafi da hannunsa cikin Larabci, amma kuma saboda wata manufa ta siyasa wanda na yi imani inda mutuwa aka yi ko kuma aka ce za a yi rabon gado ko za a fidda zakka, Honorable Anas Dala zai iya zuwa cewa Sheikh Abdullahi Salih Pakistan a raba mana gado. Zai iya zuwa, ya san shi ba fagensa ba ne wannan. To amma saboda wata manufa ta siyasa idan sa ya rufe, ya cirewa malam hular malanta saboda kawai ya saba masa a babi na siyasa, ya ce ga wanda yake. Ba laifi kowa ya ce ga wanda yake, ba laifi. Amma matsalar mu abin da muka yi magana a baya, a fake da musulunci a riƙa yada manufofi na siyasa. Da haka Honorable Anas Dala muna masa nasiha ya daina bari siyasa tana rufe masa ido. Ko mai malami yayi a matsayinsa na malami yana nan da darajarsa da kimarsa a matsayinsa na malami. Domin in ba malaman nan, wala Allah in an yi mutuwa ba za ka iya raba mana gado ba. Wala Allah idan wata fitina ta dawo ta taso addinin musulunci, baka da ayoyi da hadisai da zaka iya gayawa mutane, ka yawa mutane damuwa game da waɗannan matsalolin, baka da wannan. To dan me ta dalilin siyasa zaka faɗa abin da ga dama akan malamai? Ina ba shi haƙuri, shi ma na kausa harshe akan sa a matsayinsa na dattijo wanda yake sama da ni. Kishin malamai ne yasa na yi wannan maganar, kamar da shi ma kishin siyasa ne yasa ya wacce magana. To daga nan za mu gane duka ɓangarori biyu ɗin, su daga cikin malamai suna cikin fitina, suna fakewa da musulunci, suna tallata jam'iyyarsu. Kamar yadda wasu 'yan siyasa su ma suke cikin fitina saboda tallata jam'iyya, kuma suna iya faɗa waɗancan malaman. Shi yasa muke gaya malamai a matsayinsu na iyayen al'umma su nutsu, su haɗa hankalinsu waje guda. Kada ido ya rufe saboda wasu dalilai ko wasu alƙawura da aka yi wa mutum. Mutum ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya zama al'umma ce a gabansa. Mu duba irin zub da jinanan mutane da aka yi shekara 8, an kashe mutane, an talauci ya bai al'umma. Kuma duk abin da yake faruwa a arewacin Najeriya ana zargin cewa akwai murɗa-murɗar siyasa, wato ɓangaranci tsakanin 'yan kudu da arewa. Ku duba fitinan nan da Gudaji Kazaure yake ta bincikowa, yake ta maganganu game da gwamnan bankin Najeriya, wanda ɗan kudancin Najeriya ne. Tun daga rabon bashi idan an zo, ku duba san kan da ake nuna 'yan arewa. Ku duba kalaman da shi kansa Bola Ahmed Tinubu akan 'yan ƙungiyar wannan Yahoo Boys, inda yake cewa zai karfafe su, za a ƙara musu fasaha, ko dai dan ya ɗauke su daga wancan aiki na ayyukan damfara a yankinsa, wanda kuma bai wa fulanin daji da ke yankin wannan gatan ba. Ba a tunanin a karɓa makamansu a ba su aikin yi ba, kawai sai dai a ta tuttuɗo makamai arewa a dinga kashe mutane. Duk kashe-kashen da aka yi a shekara 8, an kashe sojoji, an kashe 'yan sanda, an kashe fararen hula. In gwamnati ta so akwai makudan kuɗi da za a fidda, tunda matsalar ta kuɗi ce a magance abin. Me yasa ba a yi ba? Sannan akwai wata ɓannar da su ba su sani ba. Waɗancan 'yan Yahoo idan aka zo aka ce an ƙara musu fasaha akan fasaha su ta Yahoo, an ƙara trainer su, to kaga an ƙara buɗe musu ƙofar ayyukan damfara. Ko da ka sa su a gwamnati ka ce ka ba su aikin yi, to ka ƙara horar da su, za su ƙara addabar ƙasa. Irin waɗancan ko da za a ba su aikin yi, wani layin ya kamata a kai su, amma ƙara musu ƙarfi a kai, to ta iya yiwa wataran su zo su addaba al'umma. Kamar da waɗancan 'yan fashin daji idan ana so ba makami za a ƙara musu a ƙara training taso ba, inda gaskiya ake so a ce za a ba su makami a ƙara musu training a ce su zama ma'aikata, wannan ba shi za a yi ba. Sai dai a karɓe makaman abi da su wani layi domin a zauna lafiya. To duk wannan yana nuna maka yadda mutanen can suke son yankin su, amma nan ɓangaren aka bar shi a haka. To saboda haka muke nasiha ga malaman addini da aji tsoron Allah subhanahu wataala, duk abin da za a yada, duk abin da za a tallata, ya zama da cewa gaskiya da gaskiya al'umma ce a gaban mu, ba fakewa da wani bangaranci na addini ba. A kawo wani mutum wanda ana da yaƙinin cewa wannan mutumin shi ma ba musulunci ya fito yawa aiki ba, kawai jam'iyyarsa da siyasarsa da maslaharsa ta san mulki ita ce ta fito da shi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace, ya yafe mana kusakuran mu, ya dora mu akan daidai. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.